Hegiya Najeriya. Wato abin da zai baku mamaki shine akwai wata ƙasa a nan makwabtanmu ana kiranta Jamhuriyar Nijar, wanda duka da mu da su ɗin sunayen ƙasashen namu ya samo asali ne da sunan kogin Niger. Kogin Kwara kenan Hausance ko? Sannan su suna Faransanci, mu muna Ingilishi. Kasancewa mu muna da gaɓar teku, sai kasance tattalin arzikinmu ya fi nasu. Amma kuma mu da muke arewacin Najeriya akwai 'yan uwantaka da auratayya da cewa muna da al'ada iri ɗaya da addini iri ɗaya da su, sai kasance za ka iya ganin da yawa 'yan can suna da 'yan uwa a nan, mu ma 'yan nan muna da 'yan uwa a can, da sauran alaƙa da wasu abubuwa makamantan haka. Duk da cewa mu muna da tattalin arziki fiye da su, amma in ka je makarantunsu na kwana, wallahi tallahi ba za ka ga irin wannan miyar ba. Na rantse muku da Ubangiji ba za ka ga irin wannan miyar ba. Wato iya shayi, iya kaurin shayi da ake sha a makarantun kwana a can. A nan, to, kan bala'i, to akwai talakan da rabon shi da madara tun watan jiya. Wannan kenan. To ya za a yi ma yi girki ba nama, girkin 'yan makaranta a can? To amma kalli irin miyar da ake ba wa ɗalibai a makarantun kwana a Najeriya. Kuma abin da zai baka mamaki shine kuɗaɗe da ake warewa na ciyar da ɗaliban da irin kuɗaɗe da ake warewa wajen ciyar da 'yan fursuna. Za ka sha mamaki in ka ji yawan kuɗin. Kai, corruption bai yi ba. Na rantsi da Allah mutane kamar ba su yadda cewa an mutu za a tashi ba. Saboda inda ka idan an mutu za a tashi, ta ya za a yi ka ware wasu adadin kuɗi ma ɗuɗai ka ce za ka yi wani abu, kai kwana da kuɗin ka ɗura aljihunka, ka ware abin da bai taka kara karya ba, ka je ka aiwatar da wancan aiki? Ta yaya ma hakan za ta faru? Na karanta na kuma saurara dangane da labarin Hamdiya, dangane da matsalar ta da gwamnatin Sokoto. Ba kuma ita kaɗai ba, akwai mutane da dama da suka samu irin waɗannan matsalolin a faɗin Najeriya. Shine na ce lokaci yayi da mu 'yan Najeriya, musulminmu da kiristocinmu, Hausawanmu da Yarbawanmu, da mu 'yan arewa ɗaukacinmu, mu manta da bambance-bambancenmu, mu tsaya maƙiyanmu ƙwaya ɗaya ce, salon da ake aiwatar da gwamnati shine babban maƙiyinmu, ita ce babbar maƙiyarmu. Saboda su a can sama ba ruwansu da wani bambancin yare, bambancin addini, bambancin mu ne a ƙasa ake buga kawunanmu. Sai a ce maka musulmi, kirista, ɗan arewa, amma ɗan kudu, ɗan ina, amma su a can zama suke su kasafin kuɗaɗen ƙasar mu. Mu kuma a nan a mu muna tsanar junanmu. Yanzu kalli dai wannan musulma ce, 'yan arewa ce, a bayananta yana gwada musulmi ne, 'yan arewa ne, wanda ma suka fito daga Sokoto birnin Shehu ake so a ɗauki rayukanta. Kuma wayansu mutane ne talakawa irinta wayanda aka ba su abin da bai taka kara ya karya ba, ko suna so su burge, shine za su kashe rai, ba ruwansu da alahira irin tambayoyin da za a musu. To wayannan sun yarda cewa in an mutu za a tashi? Tsakani da Allah fa. Allah ya sa mu kyauta. Amma ta ya kuke ga Najeriya za ta gyaru? Dan Allah mu tattauna.